Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai wa kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Muhimmin abu na farko da za mu tattauna akai shine wasu rahotanni da ke yawo cewa Rasha tana ɗaukar sojojin haya daga Najeriya da wasu ƙasashe na Afirka, inda aka zargi cewa akwai wasu ɗalibai daga 'yan Najeriya da 'yan gudun hijira waɗanda Rasha ɗin ta sa suke shiga cikin aikin soji, yayin da ake kirarin ma tana tursasa wasu ne, wasu kuma tana ɗaukar su ne a matsayin sojojin haya. Kowa riga ya san yadda 'yan Najeriya muka siffanta da kwaɗayi, matuƙar ɗan Najeriya zai samu kuɗi zai iya yin komai. Duk da haka, menene hakikanin wannan rahoto? Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine wasu rahotanni masu cin karo da juna waɗanda suke yawo cewa ƙasar Iran da ƙasar Rasha sun dakatar da alaƙar haɗin gwiwa da ke tsakaninsu, wato alaƙar yarjejeniya ta haɗin gwiwa tsakanin Rasha da ƙasar Iran sun dakatar da ita saboda wasu matsaloli da suke gani. Sai dai wani rahoto ya fito wanda yake cin karo da wannan. Duka menene hakikanin wannan? Waɗannan su ne muhimman abubuwa da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Wasu rahotanni daga jaridunmu na cikin gida, jaridar Punch, jaridar Vanguard sun wallafa cewa ƙasar Rasha na ɗibar sojojin haya daga Najeriya domin su kai su su yaƙi a Ukraine. A cewar su, ƙasar ta Rasha tana tirsasa ɗaliban Najeriya da ke wato cikin ƙasar Rasha ta hanyar kwaɗaitar da su cewa za ta sabunta musu biza, idan ba su shiga ba za a kore su su je su yaƙi a Ukraine. Haka zalika wasu ɗalibai daga cikin ɗaliban Afirka. Haka zalika a cewar su, Rasha ɗin na tirsasawa 'yan cirani har da ma fursunoni waɗanda ke ɗaure, tana tirsasa suna shiga cikin yaƙin Ukraine, suna zuwa ana kashe su a banza. Haka jaridunmu na cikin gida Vanguard da Punch suka wallafa wannan labari. Sai dai duka waɗannan jaridu na Najeriya sun nakalto wannan rahoto ne daga kamfanin dillancin labarai na ƙasar Amurka Bloomberg. Amma kuma a cikin jaridar Bloomberg babu ambatan Najeriya, an dai ambaci cewa ƙasar Rasha tana tursasawa ɗalibai 'yan Afirka da 'yan cirani da ma fursunoni su shiga cikin yaƙin Ukraine, suna zuwa ana kashe su a banza. To abin tambaya a nan shine, menene haƙiƙanin wannan labari? Shin menene gaskiyar abin da ake faɗi cewa an ɗauki sojojin haya daga 'yan Najeriya an sa su a yaƙin Rasha da Ukraine? Kai, menene ma haƙiƙanin gaskiyar cewa Rasha tana tursasa 'yan Afirka da 'yan gudun hijira da fursunoni wajen shiga cikin yaƙin ta? Jaridar Najeriya mai suna Arise ta fito ta ƙaryata wannan labari, inda ta bayyana cewa ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta musanta wannan labari, inda kakaki na ma'aikatar ya bayyana cewa sun tattauna da jakadan Najeriya a Moscow, wato babban birnin Rasha, inda ya tabbatar musu da cewa ya tuntuɓi shugabannin ɗalibai na Najeriya da ke Rasha. Ya shugabannin ɗalibai sun tabbatar musu da cewa wannan rahoto ba gaskiya ba ne ba kwata-kwata, babu wasu ɗaliban Najeriya waɗanda aka sa su suka shiga cikin yaƙin Rasha da Ukraine dan a wato ko jaddada musu biza. Haka zalika wasu ɗalibai daga Afirka, shi ma magana ce da ba ta da tushe. A taƙaice dai, Najeriya ta wanke kanta daga zargin cewa ɗalibanta ko 'yan ƙasarta da ke zuwa Rasha neman kuɗi ana tursasa su suna shiga cikin wato ko wannan yaƙi. Najeriya ta musanta wannan, kai ta ma wanke Afirka gaba ɗaya, babu ingancin cewa ana tursasa ɗaliban Afirka ko su 'yan Afirka su shiga wannan yaƙi don a jaddada musu biza.
Sai dai kamar yadda na bayyana muku, jaridar Bloomberg ta ƙasar Amurka ita ce ta wallafa wannan labari, kuma a cikin labarin ta ambaci cewa Rasha ɗin tana tursasa musu ne ta hanyar cewa duk wanda ya ƙi amincewa ya shiga wannan yaƙi za a kore shi daga ƙasar, wanda ya amince zai shiga za a jaddada masa biza. Hakika fitowar labari daga ɓangaren maƙiyi ba zai taɓa zama madogara ba, kasancewar yin ƙaryayyaki ga Rasha daga ɓangaren ƙasashen Turawan Yamma ba baƙon abu ne, kamar yadda ita kanta Rasha tana iya wa ƙasashen Turai ƙarya, sai dai salo na yaƙin ƙasashen Turawan Yamma da Turawan Gabas ya bambanta. Kai in ka so ma ka iya cewa salon yaƙin wato baka tsakanin Rasha da ƙasar Amurka ya bambanta. Ba kasafai akan fiye jin rahotanni sun fito daga ƙasar Rasha na ƙarya ba irin yadda ake ji daga ƙasashen Turawan Yamma. To duk da haka fa su kansu ba su alaƙanta abin da Najeriya ba, kwata-kwata ba su ambaci Najeriya ba, sun ce dai wasu daga cikin ƙasashen Afirka. Ko da kuwa hakan ta tabbata, baya rasa nasaba da cewa kasancewar Rasha takan ɗauki sojojin haya kuma ta samar da Wagner Afirka. Ta iya daga cikin 'yan Afirka an samu wasu sojoji waɗanda suka haɗe da sojojin Wagner daga Mali, Burkina Faso ko ma daga Nijar. Domin kuwa ƙungiyar Wagner ƙungiya ce ta sojoji na haya, wato ƙungiya ce ta sojojin sa kai waɗanda ke yin aiki domin a biya su. Ba abin mamaki ba ne don wasu 'yan Afirka sun shiga cikin ƙungiyar ta Wagner, ana iya canjawa labarin fasali a alaƙanta abin da ɗalibai ko da 'yanci rani domin a zubar da mutuncin Rasha a idon duniya. Wallahu ta'ala a'lam. Duk da yake ita Rasha ɗin daga ɓangaren ta ban ci karo da wani rahoto da ta fito ta musanta ba. To amma dai musantawar da ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta yi ta wadatar. Bari kai tsaye mu tafi kan muhimmin abu na biyu. Kafafen yaɗa labarai na ƙasashen Turai da na ƙasar Iran sun wallafa cewa ƙasar Rasha da Iran sun dakatar da yarjejeniyar haɗin gwiwa tsakaninsu. Wannan ya biyo bayan mutuwar Ibrahim Ra'isi, shugaban ƙasar Iran, wanda ake zargin an kashe shi a hatsarin jirgin sama. Duk da yake ana cewa gurɓacewar yanayi da hazo da ruwan sama su ne suka bayi ga wato ko hatsarin jirgin sa ya mutu. To wannan batu ya biyo bayan wato ko mutuwar Ibrahim Ra'isi, cewa Rasha ɗin da Iran za su dakatar da sabuwar yarjejeniyar haɗin gwiwa a tsakaninsu, wacce aka tsara za ta iya kwashe shekaru 20 nan gaba. Kasancewar ƙasar Iran da ƙasar Rasha suna cikin ƙasashen da kusan adawarsu da sa'insarsu da ƙasashen Turawan Yamma yake a fili. Kuma duka ƙasashen guda biyu kowannensu yana da ƙuduri wanda ya ci karo da wato abin da Amurka da ƙawayenta suke so. Rasha ta mallaki makaman nukiliya wanda wani bai mallaki waɗannan makamai ba. Hakan ce ta sa kullum Rasha ke fuskantar ƙalubale da ƙasashen Turawan Yamma. Ba don makaman nukiliya da Rasha ta mallaka wanda ƙasashen Turai ba su da irin waɗannan makamai ba, ta iya yiwuwa da tuni sun afkawa Rasha, domin ita ce ke gogayya da su wajen ƙwace musu ikon faɗa a ji a faɗin duniya. Yayin da Iran ita ma tana da irin wannan ƙudurin na samarwa kanta da makaman nukiliya, tana da ƙuduri na samar da makamai da ciyar da kanta gaba, wanda hakan baya wa ƙasashen Turawan Yamma daɗi, suna so ya zama su kaɗai ke mallake da makamai, babu wani wanda zai taso don su wanzu a matsayin su ne jami'an tsaro na duniya, su ne alƙalai na duniya, su ne masu faɗa a ji. Su ci gaba da yi wa mulki irin riƙon da suke wa duniya a yanzu a Gaza, wato abin da Isra'ila take yi babu wanda ya isa ya hana ta, saboda su ke da faɗa a ji a duniya, suna so wannan ya wanzu. Shi yasa ba sa so wata ƙasa ta taso face sun danne ta don gudun kada ta tarar da su ko ma ta ɗara su. Haɗin gwiwa tsakanin Rasha da Iran ba baƙon abu ba ne ba a cikin tsare-tsaren tsaro da wasu batutuwa da suka shafi wato yarjejeniya da suka shafi tsarin mulki na ƙasashe guda biyu ɗin. Sai dai bayan mutuwar Ibrahim Ra'isi wani abu ya fito wanda yake nuni da kamar za ta canza zani. Kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Rasha mai suna RIA ya wallafa cewa an dakatar da wannan yarjejeniya ne saboda wasu ƙalubale da ƙasashen biyu tsakanin Iran da Rasha suka fara gani. Sai dai kuma jakada na ƙasar Iran mai suna Kazim Jalali ya fito ya musanta wannan rahoto na cewa sun dakatar ko sun watsar da yarjejeniya ta haɗin gwiwa tsakaninsu. Haka zalika mai magana da yawun Kremlin wato Dmitry Peskov ya tabbatar da cewa alaƙar haɗakar yarjejeniya ko haɗin gwiwa tsakanin Rasha da Iran tana nan, babu abin da ya same ta, sai ma ci gaba da ta yi. A cewarsa, duk da akwai yiwuwar za a sami sauye-sauye, Moscow da Tehran na ci gaba da aiwatar da cikakkiyar yarjejeniya ta haɗin gwiwa. Wannan an rawaito shi ne da kamfanin Iran International. Idan muka nazarci maganar kakakin Kremlin, za mu ga cewa ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar za a samu sauye-sauye. Me yasa za a iya samun sauye-sauye? Saboda canjin gwamnati. Ga dukkan alamu ƙasar Rasha tana jin tsoron yadda alaƙar ta da Iran za ta kasance bayan mutuwar Ibrahim Raisi, saboda bai san tsare-tsaren da sabon shugaban ƙasa na Iran zai zo da shi ba. Ta iya yiwuwa ya ci gaba da tafiya akan irin tsarin da Rasha take tafiya da Iran akai a lokacin Ibrahim. Wannan kuma ya isa ya ƙara ƙarfafa maka zargin cewa an kashe Ibrahim Raisi ne saboda Ibrahim Raisi ɗin ya yi hannun riga daga buƙatun ƙasashen Yamma. Dole ne zargi zai ƙaru akan Isra'ila, musamman.
Sakamakon har-haren da Iran ta kai akan Isra'ila ɗin ba da jimawa ba aka halaka wato Ibrahim Ra'isi ɗin ya mutu. Abin da zai ƙara ƙarfafar hakan shine yadda ita kanta Rasha a yanzu take jin tsoron alaƙarta da Iran. Shi yasa ma ake jin wannan raɗe-raɗi na fitowa na yiwuwar da za su dakatar da wato yarjejeniyar haɗin gwiwa tsakaninsu. Duk da yake sun musanta, amma ta ƙarƙashin ƙasa wannan magana akwai ta. Domin wannan magana da shi kakaki na Kremlin Dmitry Peskov ya faɗa cewa duk da yake akwai yiwuwar za a samu sauye-sauye, amma dai Tehran da Moscow na ci gaba da aiwatar da cikakkiyar yarjejeniya ta haɗin gwiwa. Wannan yana tabbatar maka da cewa Rasha tana kan taka tsantsan game da alaƙarta da Iran. Saboda idan har ta tabbata cewa Ibrahim Ra'isi an kashe shi ne saboda wasu buƙatu na siyasar ƙasashen yamma, to ba abin mamaki ba ne ba wanda za a kawo dole zai zama wanda zai riƙa biyan buƙatunsu. To kaga kuwa idan haka ne, wannan tangarɗa ne ga Rasha. Rasha ba za ta wato danna kai cikin Iran ta ci gaba da hulɗa da ita kai tsaye ba sai ta ga yadda wato kamun ludayin siyasar sabon shugaban ƙasa za ta kasance. Abin da yake ƙarfafar haka shine an sanya ranar 28 ga watan Jun a matsayin ranar da za a yi zaɓe, ma'ana wannan watan da muke ciki. A taƙaice dai nan da kamar kimanin sati 2 za a gudanar da wannan zaɓe na sabon shugaban ƙasa na Iran. To gabanin haka ne fa shugaba Putin da ɗan lokaci ya fito yake gargaɗar mahukuntan Iran, inda ya ja musu kunne da cewa kar ku yadda, kada ku kuskura ku canja matsayarku akan yaƙin Gaza da kuma Ukraine. A taƙaice, Ibrahim Ra'isi, tsohon shugaban ƙasar Iran, yana kan goyawa Falasɗinawa baya, yana tare kuma da Rasha 100% game da yaƙin ta a Ukraine. Da wannan ne Putin yake gargaɗar su akan cewa wancan tsari na Ra'isi kada su canja, shine mai goyawa Falasɗinawa baya da kuma goyawa Rasha baya a Ukraine. Ba shakka wannan dole zai ƙarfafi wancan rahoto da aka musanta na yiwuwar cewa Rasha da Iran sun yi dakatar da wato yarjejeniyar haɗin gwiwa tsakaninsu ta wucin gadi har zuwa bayan zaɓe. Ta iya lokacin ne za a sake sabuwar wato sabon tsari, a ga yiwuwar cewa za a tafi akan wancan tsarin ne ko za a sake sabo. Wannan magana ta Putin ta ƙarfafi waccan magana duk da yake an musanta ta. Sai dai musanta abin da yake tabbatacce ne ba baƙon abu ne a siyasar duniya tsakanin ƙasashen duniya. Saboda a cikin hakan akwai siyasar ɓoye sirri saboda kada maƙiya su samu galaba ko hujja a To bisa wannan kuma ma iya cewa maganar Putin tana haska mana ta iya daga cikin dalilan da suka sa aka kauda Ra'isi, in ya tabbata kashe shi akai, shine akwai goyawa Gaza baya da kuma goyawa Rasha baya a yaƙin ta da Ukraine. Wannan duk abu ne da yake a fili, amma babu haƙiƙanin takamaiman dalilin da ke tabbatar da cewa an kashe shi ne ko akan wannan aka kashe shi. Amma dai zato mafi ƙarfi shine abin da mutane suka fi haskawa, suka fi rinjayarwa. Duk da yake Iran ta ce tana aiwatar da bincike, to amma kuma ya kuke gani idan sabuwar gwamnatin Iran ta kafu a ƙarƙashin wato ra'ayi ko wasu mutane da suke hadimai ne ko masu ra'ayi ne na haɗin gwiwa da ƙasashen Turawan Yamma? Shin kuna gani wancan bincike za a cin masa? Haƙiƙa akwai lauje cikin naɗi. Ta iya yiwuwa gano menene sanadin mutuwar Ibrahim Ra'isi abu ne mai matuƙar wahala a yanzu. Ta yiwuwa sai bayan wasu shekaru masu yawa, idan wata gwamnati ta zo wacce take da manufofi irin nasa, ta sake taso da bincike, kaga an fito da su tsofaffin mutane masu shekaru 90, 70, a ce za a hukunta su ko za a gurfanar da su a kotu, a lokacin da kai su prison ɗin kwata-kwata ma ba zai wani canja musu komai ba a rayuwarsu, domin sun riga sun gama shiga cikin prison ɗin tsufa, babu wani abu da suke jin daɗi a wannan lokaci nasu. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.